To ba ta haka kawai. Ai na ma wannan. Ƙyale shi, shi wannan tun da ya tafi. Ya ilahi alamin, wayo Allah. Allah ya haka ta kama. Allah ya ba da sabon aiki. Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkan mu da wannan lokaci. Jamilu Bauchi sunana, dan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu a turaku, ko in ce ga mu a haraba. Kamar da kuke gani, mun kawo ma mai gayya mai aiki ziyara, wato wanda aka fi sani da Muhammadu Sani, ko in ce wanda aka fi sani da Mai Turaku na Sarkin Katsina. Wannan ziyara muna yin ta ne ƙarƙashin jagorancin Alhaji Umar Naƙala. Muna ɗan bin mutane guda guda muna gaishe su don ƙara jaddada zumunci. Mai Turaku, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala
wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai Turaku, a gurguje saboda lokaci, ya kaji da muka kawo wannan ziyara ta bazata?
To masha Allah, alhamdulillah. Dan autan mahalaba Jamilu mijin Kulu, to muna godiya fa sosai. Wallahi mun yi murna da wannan ziyara saboda hakika zuwan ba zata ba ne ba, saboda kawai an ga mana ga kunan, kun ce ga kunan, muka ce to bismillah. Kuma mu dama ka san yaran Sarki na Ƙala, duk sanda aka ce wani abu muna cikin ready, in dai na alheri ne to mu muna cikin ready, ba kwanan hashi na jira gaskiya. Wallahi muna godiya gaskiya ƙwarai, alhamdulillah.
Mai Turaku, a cikin 'yan sakan sakan, ko in ce 'yan daƙiƙun da suka rage mu saboda lokaci, akwai abubuwa da suke faruwa a cikin garin Katsina, ma'ana kamar yadda yara suka hargitse, sun shiga rigar farauta, suna faɗace-faɗace da sauran abubuwa na rashin kyauta. Ba mu sani ba, a cikin ɗan daƙiƙu da ke gare mu kaɗan, ko akwai shawarar da ya kamata a ba su a matsayin ku na waɗanda suke cikin wannan sabga ta farauta?
Assalamu alaikum warahmatullahi. To mu dai abin da muke tunani gaskiya, waɗannan mutanen ba mafarauta ba ne ban masu wannan abu, amma muna ba su shawara. Wallahi su gane gaskiya gaskiya ce, su dawo su bi ta, su daina wannan lamarin, su zauna lahiya. Amma ba mafarauta ba ce, duk mafarautin kirki wallahi baya cikin wannan hulɗai. Kawai sai dai su sai ra'ayin kansu ne wannan suke ganin suna yi, amma maganar mafarauci a ci shine yasa wannan rigai yana wani abu, wallahi babu shi, ba maganar mafarauci a cikin ta yanzu.
A ƙarshe, Mai Turaku, ba mu sani ba ko akwai wani fata da za ka yi game da wannan jagora namu, wanda shine mu'assasi na wannan zumunci, kuma hai ko da yaushe ɗamarar shi ɗaure take a ganin cewa mafarauta na faɗin duniya gaba ɗaya kowa ya haɗa kai. Wani fatan alkhairi za ka yi ma Alhaji Umar Naƙala?
To alhamdulillah, shi dai mai gida mai gida ne, in ana mai gidan mai gida, mai gidan mai gida ne shi. Tsakani ga Allah, mu duk abin da za mu yi, babu godiyar da duk godiyar da za mu yi sai dai mu daɓa ma basa ta wasu, amma mu tsakanin mu da sarki gaskiya alhamdulillah. Mun gode 100% kuma muna mai fatan alkhairi, kuma muna fatan Allah shi raya zuri'a ce a albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma sarki duk abin da ake maɗa mana gaskiya, kuma mun yi, kuma muna zaune da shi lafiya, kuma duk wanda ke tare da shi da wahala gaskiya babu kai babu mutumin banza ma ciki. Na yi ma na babban mahauci, duk wanda ka gani tare da Sarki na Ƙala, saboda Allah mutumin kirki ne. Wallahi sai dai kawai halin ajizanci, dan kuskure kaɗan wanda ba a rasa mutum, amma duk wanda ka gani tare da sarki, Allah mutumin kirki ne gaskiya, kuma muna godiya saboda duk mutumin banza bai rabo su, irin waɗannan haka Allah ya tsarkake su ma. Duk wani mutumin banza Allah bai rabo su sam, amma in Allah ya sa kai natsacce ne na gari, to in Allah da kuma a hankali ko baka san su ba, Allah zai haska masu ka gane ko su suwa ne. Kuma sanin Sarki na Ƙala nan, mu dai kawai mun ga sarki kawai an ba mu shi haka nan kyauta. Allah kyauta maka jin sarki. Waɗanda suka san Sarki na Ƙala wallahi su san kowa ne. Wallahi mu dai kawai muna ganin sarki ne, alhamdulillah.
To Jamilu Bauchi suna na, ɗan autan malaba na garin Katsina. Idan yanzu ku lalaba mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku tuzali da abubuwan da muke dora. Yan comment section masu magana kan abokina mai shekara 63, amma dai ya ce yayana ne. To gashi dai yau na ƙara kawo muku shi. Kun ce kwana 2 bai nishaɗantar da ku ba. Sama, ya labarin farauta tana nan ana shahawa ko an haƙura? Ni ganin nake kawo rawa.
Farauta ni ai yanzu farauta da kake gani ko?
Eh.
Wallahi yanzu ma take sabuwa.
Yanzu duk bandit ɗin nan kai ba tsorata ka da farauta ba?
Ai ban fasa ba ko? Kowa ya sani.
Na'am.
Wallahi ban fasa ba.
Yanzu sama, aka ce ka ba da shawara, misali ka ba mafarauta shawara na faɗin duniya, tun da gashi suna kallon mu, wace shawara zaka ba su a matsayinka na wanda kake ta dage farauta nan tun da jajayen sawu gashi kuma har girma ya fara?
To mu shawarar da za mu ba da ta mafarauta, duk wanda ke farauta gabas da yamma, kudu da arewa, to ya tsaya matsayin shi na farauta.
Wannan gaskiya ne.
Ita farauta dama ai akwai gado, akwai haye, kuma annabawa ma sun yi ta. To saboda haka wai ko wani ya ce zai hana farauta nan ƙasar ko duka Najeriya, wallahi ba zai yiwu ba. In ka daɗa gabas kana iya daɗa yamma, in ka daɗa yamma kana iya daɗa arewa.
Kuma gama duniya da maraba sai Allah.
To.
A ƙarshe, wata shawara za ka ba yara masu Kusan a ce faɗace-faɗace a cikin garin Katsina, tun da rigar ku suke shiga ta farauta, suna alaƙanta kansu da farauta, suna cewa su 'yan farauta ne, kuma suna shiga rigar ku suna yin wasu abubuwa da ba su kamata ba.
Eh, to wa'annan yara masu sare-sare, maganan ma ka ce wai ko suna shiga rigar farauta ba ita bace ba. Shi mai sare-sare ba layin farauta yake ba. Kuma mai sare-sare ai ya san wanda yake sara. Ba mafarauta ba ne, kuma ba tare ake da su ba. Duk mafarauci ba tare yake da su ba.
Ka ce wasu daga cikin su ma kai baka san su ba.
Ko ka taɓa ganin wani daji ko ƙwara guda cikin masu sare-saren?
A'a, ba su zuwa gaskiya. Ba su zuwa gaskiya.
To.
Ka ce wasu daga cikin su ma kai baka san su ba.
Wallahi tallahi da yawa wasu ban san su ba. Sai dai a ce wane ko wane. Wallahi ni ban san shi ba, amma shi ya san ni.
Ta haka Jamilu Boshin suna na ɗan autan Malaba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu tare da Sama Baki da kuma Mai Turaku na Sarkin Katsina. To Mai Turaku, muna godiya da wannan karramawa da aka yi mamu. Allah ya saka da alkhairi. Ladar da ake ba da ta zumunci, Ubangiji Allah ya sa mu a ciki, albarkan manzon Allah. Kuma wannan mai gida namu, mun sani cewa kai masoyin shi ne, kuma shi ma masoyin mu ne ɗungurungum, kuma duka an shaide mu da duka yaran da ke ƙarƙashin shi, kusan an nemi mu shaida da soyayyar manzon Allah. To muna godiya da haka. Allah Ubangiji ya ƙara ɗora mu a hanyar, Allah ya kashe mu a hanya, kuma Allah ya tara mu a hanya alfarmar sayyidina Rasulullahi. Muna godiya da wannan ansa da aka yi mu hannu biyu, sai kuma Allah ya ba mu damar sake kawo muku wannan ziyara. Muna godiya. Kuma Baki, muna godiya. To wani ya tsaida muna mana, ko ka taɓa kuma a ce ba ta ba.